'Yan bindiga dai suna ci gaba da sheƙawa barzahu yayin da rundunar sojoji da kuma jami'an tsaro suka ɗauki wani sabon salo na hallaka shugabannin 'yan bindiga. Idan dai ba ku manta ba, mun kawo muku rahoton da ya tabbatar da sheƙe mai gida kuma shugaba ga 'yan bindiga wanda yake mai gidan Bello Turji ne, wato Halilu Sububu. Bayan haka muka kawo muku rahotanni da ke nuna cewar an sheƙe wasu shugabannin 'yan bindiga da mabiyansu. Yanzu kuma idan ba ku manta ba, akwai wanda labarai da muka kawo muku wanda jami'an tsaro suka hallaka wani kasurgumin ɗan bindiga wanda za ku ji kamar yadda muka kawo labaran, rundunar tsaron Najeriya sun ƙara yin nasarar hallaka wani jigon 'yan bindiga a jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin ƙasar nan. Gawurtaccen ɗan bindigan mai suna Kacalla Makore ya gamu da ajalinsa ne a lokacin da ya jagoranci zuwa ɗauko gawar wanda 'yan banga suka kashe shi, wato Sani Black Kacalla. Sanin kanku ne dai waɗannan 'yan bindigogi da suke addabar yankin arewacin Najeriya mafi yawancinsu suna da alaƙa da juna, yayin da idan aka kashe wani, wasu za su zo wasu tawagar daban domin yunƙurin ganin sun ɗau fansa a kan waɗanda suka hallaka su. Wanda abin kunya da yake faruwa kuma a cikin al'umma, wanda za ka ga mutanen da suke kai wa 'yan bindiga bayanan sirri maimakon a ce suna baiwa jami'an tsaro. Waɗannan mutane dai suna ɗaya daga cikin al'amuran da ke ba wa harkar tsaro matsala, domin ana ƙoƙarin kare al'umma, ya zamana a cikin al'ummar akwai waɗanda suke munafurtar jami'an tsaro da kuma al'umman, suke kai wa 'yan bindiga bayanan sirri. Hakan dai yana ci gaba da tabbata ne yayin da bincike ya yi ƙamari lokacin da gwamnan Zamfara da kuma gwamnan Katsina yake bayyana irin alhininsa bisa yadda waɗannan masu cin dunduniyar al'umma ke kai wa 'yan bindiga bayanan sirri, suna tabbatar da cewar ana samun duk wasu nau'ikan mutane da ke tallafawa 'yan bindigan. Ya warware kamar yadda Dikko Raɗɗa ya tabbatar, ya ce akwai al'ummar cikin gari a tallafawa 'yan bindiga. Ya ce akwai 'yan siyasa, akwai 'yan sanda, akwai wasu daga cikin sojoji kai, ya ce har da sarakuna masu rawani ma suna akwai wasu da suke tallafawa 'yan bindigan. To, Ubangiji Allah ka magance mana wannan al'amari, duk kuma wanda yake da hannu a cikin wannan al'amari, jama'a ku yi mana addu'a, ku rubuta a comment section, kuma ku tabbatar da cewar wannan addu'a ita za ku dinga yi a cikin sallolinku domin Allah ya magance mana waɗannan azzalumai da suka addabi yankin arewacin Najeriya. Muna godiya.